Farkon wanda ya fara taso da shubuha game da zanen makarantar Ɗan Bello, yanayin fentin da aka yi, wanda alakanta hakan da cewa ramzi ne na 'yan LGBTQ, wato masu tallata auren jinsi, daudu da sauransu. General BMB, wannan shine sunansa, ɗaya ne daga cikin shahararrun 'yan fina-finan Hausa wanda ya fito ya wannan maganar a shafinsa na Facebook. Maganar tasa ita ce ta ruga da gudu ta fantsama a cikin gari, ta kuma janyo cece-kuce mai girma, inda ya samu wasu da yawa da suka goyi bayansa, yayin da wasu suka nuna rashin goyon bayan su game da abin da ya faɗa. Wasu zage shi, sun faɗi maganar da suka faɗi a kansa. Sai dai a sake bidiyo na biyu inda ya ƙara tabbatar da aniyarsa, yana kan bakansa cewa wannan zane da aka yi zane ne na 'yan auren jinsi. To amma kuma ya yi wa Ɗan Bello da cewa Ɗan Bello mutumin kirki ne, kuma sun tattauna da shi, Ɗan Bellon ya fahimce shi akan abin da yake ishara. Ya ɗauko maganganu masu faɗi game da manufofin Turawa wajen yaɗa auren jinsi a duniya. Yana mai ba da misali da wasu abubuwa da yawa da ya gani a matsayin sanan da yake bincike, ya kuma jarraba rayuwa ya ga yadda take. Ya martani ga waɗanda suka riƙa ɗauko wasu rigunansa ko wasu bidiyonsa da ya sa a baya da suke kama da makamantan waɗannan. Ya tabbatar da wasu shi ma da ya gano sun yi kama da waɗancan abun, ya yaga su, ya zubar da su, da wasu abubuwa waɗanda ya ba da kariya cewa ba su da alaƙa da wancan ta kusa ko ta nesa, da sauran maganganu wadda Janar BMB ɗin yayi a cikin bidiyon da yayi mai ɗan tsayi a shafinsa na Facebook. Yana da kyau mu saurari bayanansa domin suna da muhimmanci. Haka ne zai sa a yi adalci ga duka ɓangarorin guda biyu, ɓangaren Ɗan Bellon da shi, musamman bayan da ya ce sun samu fahimtar Ɗan Bellon bayan sun yi waya sun tattauna da shi game da wannan batu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sannunku da shigowa. Wasu daga ciki fa, saboda ba kowa zan masanin da zuwa ba. Ba kowa zan masanin da zuwa ba, sannan ba kowa ne zai magana na bashi amsa ba. Saboda I'm matured person, page ina na matured mutane ne. Ni ɗan Najeriya ne, ɗan Arewa, kuma ni musulmi ne. Ina da culture, ina da tradition, ina da norms a matsayina na musulmi. A matsayina na musulmi, duk abin da na gani, na ga bai dace ba, na ga zai saba, na ga zai iya kawo damuwa ko ba yanzu ba ko a gaba, wallahi sai na yi magana a kai. Zan yi magana a kai, zan raising alarm, zan faɗa. Ba don komai ba saboda amana ce, rayuwar ma gaba ɗayanta amana ce. So, akwai mutane da yawa wanda yawancin mutanen da za su zo a nan suna zage-zage, suna yin shi based on aƙida. Based on aƙida. Jahilci ne babba. Ɗan Izala da ɗan ɗariƙa dukkanmu musulmai ne, mun haɗa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. So jahilci ne ka zo kana min raddi na banza da wofi na rashin tunani, saboda a'a, kana tunanin da ni da kai ba mu aƙida ɗaya. Ko maganan Jamilu Isa Gwamna, ina supporting ɗin shi because he's competent. Za a juya maganar aƙida. Wallahi bana kawo aƙida a rayuwata ni a komai. Ba zan kawo aƙida tsakanin irin wannan abu in kawo shi ciki, in gindaya shi ciki don mu wani hukunci ba. Me tsakanina da Ɗan Bello? Menene tsakanina da Ɗan Bello? Ɗan Bello bai mun komai ba. Asali ma ni fan ɗin Ɗan Bello ne. Ɗan Bello yana burge ni sosai. Duk inda aka ce ga mutum da yake da jarumta da zai iya fitowa ya yi magana akan zaluncin da ake yi, akan zaluncin da gwamnati take yi, akan tauye hakkin talakawa da gwamnati take yi, duk inda aka ce ga mutumin da zai zo ya magana akan zalunci, ya lending voice ɗinsa akan zalunci, ko wane ne shi, ni ko a ina burge ni yake yi. Eh, Ɗan Bello fan ɗin shi ne ni, I'm a fan of his. Yana burge ni a komai da yake yi saboda jaruntan da yake yi, saboda abubuwan da ya sani, saboda amfanin da yake da sanin shi ta hanyar da ya dace. Yana contributing positively kuma yana burge ni. Bai taɓa ɓata min rai ba, babu wani abu. Sannan kuma ko ku mun hukunci da surutu ko kar ku mun hukunci da surutai, Idan mutum yana lissafi ko yana bibiyar al'amura na, zai gane cewa bana siyasan nan, bana siyasan nan da ake yanzu. Ban ce ba zan yi ba, zan yi saboda ni ɗan Najeriya ne, saboda ina da choice, amma bana yi. Babu wani ɗan siyasa da nake yi a yanzu haka da zan zo ina goyon bayansa. Zalunci zalunci ne, idan an yi zan yi magana, amma bana magana, bana fitowa social media na yi video ko na dinga live ina magana, bana yi. Bana yi saboda gudun kada na faɗi wani abu da zai ɓata wa wani rai ko ya jawo wani cece kuce. Na san abubuwa da yawa. Wannan colors ɗin da muke magana a kai ba wani abu ba ne. Ni ɗan arewa ne. Idan Bature zai yi wani abu, idan Bayahude zai shirya wani abu akan abu, zai iya ɗaukan long term yana shirya abin. Soyayya ce ake so a dasa shi a cikin zuciyarmu, a cikin zuciyar yaranmu da jikokinmu na waɗannan kalolin. Wayannan kalolin shi colors su ake kira primary colors, saboda yaro yana da son kala. A 1978 suka fara amfani da waɗannan kalolin, suka ɗauka suka mai da shi ya zama alamarsu. Tun daga lokacin ana yaɗa manufofi, manufofi, manufofi. Tsakaninmu da Allah, yaranmu suna zaune a institutions ɗinsu na karatu ko gidajensu, abinda suke yawan kallo shi suke ɗauka. So ba a nan ba ne kawai, har kudu. Idan kuka je kudu, kuka je wasu ƙasashe a Afirka, aka tafi kudu, aka tafi wasu wajaje, za ka gani akwai irin waɗannan makarantun da yawa. An giggina makarantu da yawa, an musu irin wannan fenti. Funding ake yi, organizations ne suna funding, suna ba da kuɗi, ana gine-ginen, ana yin fentin nan, suna sa companies na irin kamfanoni da yawa suna amfani da waɗannan abubuwan. Ya za mu ɓata lissafi? Kwata-kwata duk mutumin da ya zama yana kallon ƙwallo, shi kansa ya sani cewa skippers ɗin yawancin kowane team, ina jin a shekarun bayan nan, suna saka wannan abin. Captains ɗin kowane team ya zama mandatory sai sun saka. Har aka fara samun problem, akwai Idrisa da yake PSG, akan wannan abin ya bar team ɗin. To me yasa za a impose a ce skippers ɗin kowane team dole sai sun saka? Because football ya zama global, kowa yana kallo. Ba wani abu ake so ba, ana so ne abin shine ana yaɗa shi ne, a yaɗa shi. In ka je siyan gwanjo, ka ga shi, ka ga abin nan ɗin a jikin logo ɗin a jikin gwanjo. Idan ka je boutique zaka siya kaya, ka ga logo ɗin a jikin kaya. Idan yaranka suka saba da wannan color ɗin, kun je kasuwa za ku siya kaya, za su ce siya mana wannan, ga abin nan kaza. Su suna kallon shi akan color ɗin da ya kama zuciyarsu, ya shiga idonsu, ya shiga zuciyarsu, ya kama zuciyarsu. Idan abu ya dasu a cikin zuciyar mutum, yana wahala ka cire shi. Ni film maker ne, aiki na kenan film. Ina research da yawa, ina tafiye-tafiye, ina research, ina ganin abubuwa, na san abubuwa da yawa. To menene amfani na idan zan san abu har zan yi film a kai, ko kuma zan san abu har ba zan iya gaya wa society ina in calling attention ɗinsu akan abun, na yi magana akan abun ba? Ɗan Bello mutumin kirki ne a iya inda na sani, kuma ina kyautata masa zato akan mutumin kirki ne. Ba lalle ba ne ya bai sani ba, na fi kyautata zaton bai sani ba. Kuma shi ma mun yi magana da shi, bai sani ba, bai ma hankalinsa bai zo kan abin ba sai da aka fara calling attention, sannan hankalinsa ya zo, sai ya ankara, lissafinsa bai zo kai ba, ba wani abu ba ne. But mutane za ku zo ku yi ta zagi, ku yi ta zagi. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, na ƙara rantsewa, ni zagi ƙara min ƙarfi yake. Zagi yana ƙara min ƙarfi ne. Zagi bare sa in fasa faɗan abin da zan faɗa na alkhairi ba. Dan ka zage ni menene? Dan ka zage ni wani riba ka ci? So ni ba damu da zagi ba.
Kuma bare sa dan zagin in sake ganin wani abu in kasa yin magana a kai ba. Still zan yi magana a kai. Ai idan baka san gari ba, sai ka saurari daka. Idan baka da masaniya akan abu ko ilimi akan abu, ilimi kogi ne, sai ka yi haƙuri, sai ka duba. Idan mutum ya yi magana akan abu, sai ka zo ku dubi abin da idan basira. Colors ne, suna da advantages, suna da disadvantages, akwai merits, akwai demerits. So amma the earlier the better, because a stitch in time saves nine. In ba a yi wannan abubuwan tun yanzu ba, sai yaushe? Sai yaushe? Muna kallo fa yau social media inda ya zama mana fa. Muna kallo yau social media inda ya zama mana. Mutanenmu ba sa amfani da social media in the best way possible. Ana amfani da social media ne ta wasu abubuwa da yawa. Muna kallo, muna kallon inda ake fitowa ƙarara akan social media a dinga rashin kunya, a dinga zage-zage, a ci mutunci, a yi tsiraici, a yi komai da komai akan social media. Kafin zuwan social media fa, an yi tunanin haka zai faru? So duk abin da yake faruwa, idan ba a fito an tsaida abin a lokacin da ya kamata a tsaida abin ba, aka kawo tunanin aƙida, a'a, ɗan ɗariƙa ne yake maganan, a'a, ɗan izala ne yake maganan, a'a, ɗan shi'a ne yake maganan. So kai baka shi'a ko baka izala ko baka ɗariƙa, ko kuma a'a, musulmi ne kai Christian ne, ko kuma Christian ne ke magana kai musulmi ne, bari ka zo ka kalubalance shi, ka zage shi ko ka ci masa mutunci, ko kuma ɗan fim ne. Yes, I'm a filmmaker. A matsayina na ɗan fim, ina research, na sake repeating, ina research, na san maganan da nake yi, na san abin da nake magana a kai. Kuma kowaye zai kalubalance ni, ya zo mu zauna da shi mu yi magana a kai. Ina da facts, ina da facts, ina da dalilai, ina da hujjoji. Babu inda muke gadara da ita a Najeriya, ba state ɗin da muke gadara da ita a Najeriya kaf kamar Kano State. Saboda ko an ki ko an so, Kano State ita ce headquarter na Arewa. Ni ɗan Arewa ne. To a matsayina na ɗan Najeriya, haki ne ya rataya a wuyana. In dai har zan yi fim, na yadda fim make believe ne, ina kakkawo abubuwa a fim da zan ankarar da mutane da wani abu. To ashe idan na san wani abu, I have to talk about it. I have to inform the public, this is it, this is it, saboda mu kiyaye ne. Yanzu wani bai san abun ba sai yanzu. Wani haka kawai. To dole mu ankar abinda in ka je kasuwar Gwanjo za a kukunce dila, za ka gaggansu a ciki da yawa. In ka je boutique za ka gansu. So if you don't address this here and now, sai yaushe? Mu 'yan Arewa muna da negligence, muna da sake. Shi yasa manyan mu suke zaluntar mu, suke cin mutuncin mu, suke yadda suka ga dama da mu, because ba mu da wani abu. Idan wani talaka dan uwanka ya zo da wata magana mai ma'ana, ya zo ya yi ta, sai ka fito ka fara ci masa mutunci, ka fara zaginsa, ka fara alakanta sa da wasu abubuwa, saboda ya zo da wani abu, saboda ba shi ya kamata ya gaya maka ba, saboda ba yi da kuɗi. Yau gaskiya ma ba kwa sauraron ta, sai dai idan mai kuɗi ne ya faɗa ko mai influence shine zai faɗi gaskiya ku saurare ta. Babu wanda ya isa ya faɗi gaskiya ku saurare ta. Ba yaro bane ni, ina da shekaru. I've seen a lot of things. I've been to so many places. I've seen a lot of things. Ina da experience akan abubuwa da yawa, na yi research akan abubuwa da yawa, ina da ilimi akan abubuwa da yawa. Sannan akwai abubuwa da yawa da bani da masaniya akai. Nan ma idan aka zo ana tattauna, ko kuma in mutum ya kawo, no matter how little mutum yake, sai na saurare shi, sai na ji, sai na sani, dan na yi amfani da shi dan gaba, saboda ilimi kogi ne. Ni ban taɓa kallon wallahi Christian ban taɓa yanke masa hukunci ba, balle har na kai na yanke ma musulmi hukunci because ba na aƙida ɗaya da shi. Akwai wani influencer da yake harkar crypto, because akwai wannan abu kawai kana harkar crypto sai ka zo ka ɗau. Akwai messages da yawa a cikin, ai ya turo min messages kaza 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 kaza. Nace ayya ayya ayya, idan kuna harkar ku na cuta akan harkar crypto, an ƙi a yi cutar, ba za a yi cuta ba, ba za a yi munafurci da mu ba, gaskiya za a yi da mu.
Ku zaga, ku kulla, ku tara mutane, ku haɗa abin da ya faka, ku yaɗa abin da ya faka. Ƙarya kuke yi. Ni na fi ƙarfin ku, wallahi. Wallahi na fi ƙarfin ku. Na rantse da hasken manzon Allah, sai dai duk iskancin da mutum zai gama, ka yi shi offline. But in ka kalle ni muka haɗu, haba, akan me? Gaskiya ce ƙwaya ɗaya, ba za a canza ta ba, sai an faɗi ta, kuma a kanta za a zauna, kuma sai an faɗi gaskiya, kuma sai an yi magana da gaskiya. Ɗan Bello mutumin kirki ne, mun yi magana da shi, ya fahimce ni, na fahimce shi, kuma ya ji daɗi ma. But a lot of people za zo ana magana. Dan Allah, duk wanda ransa ya ɓaci akan dan bai fahimci menene ba, ni ina amfani da muryata ina ba shi haƙuri idan bai fahimta ba. Wanda ran shi ya ɓaci da gangan, to ka mutu. Idan da gangan ranka ya ɓaci, ka mutu. Babu abin da zai sa in daina faɗan gaskiya. Alkhairi na faɗa, ba shari ba. Na sake maimaita, alkhairi na faɗa, ba shari ba. So an ji an ɗauki, akwai rigar da take jikina, akwai rigar da na siye ta. Na siya riga, so ban ma noticing ba. So akwai wanda ya gaya min cewa, so wani sai an karar da ni tun da na noticing, za ga rigar da ita ne na je gidan shehu a jikina. Tun da na noticing haka, na ɗauki rigar na ƙona ta, ban sake amfani da ita ba. Ban noticing akwai color ɗin a jiki ba. So wannan almost sama da shekara 10 na destroying na yar. Akwai kuma na fim da aka je ana ɗauko clips ɗin fim da wasu ana sakawa. Wani tsohon fim ya kai kusan 15 years or so. Okay. Wannan abin da yake ƙabana da hular da yake kaina, wannan kuma red gold green ne, reggae ne, na rasta ne wannan, red gold green. A jikin hular kuma Gap ne, Gap, GAP, Gap. It's a designer if you don't know. So da Allah, ba ni kaɗai ba, idan kuna yin haka, dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a matsayinmu na mutane 'yan adam, we are human beings, a matsayinmu na 'yan arewa, a matsayinmu na musulmai, a matsayinmu na masu addini, masu al'ada, dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ni ba, duk mutumin da zai zo da wata magana, dan Allah a tsaya a dinga duba maganan, dan Allah, dan annabi. Kar ku yanke hukunci saboda tunanin a wannan dan izala ne, ko wannan dan ɗariƙa ne, ko wannan yana harkar crypto, ko yana wani harka ko na abu. Akwai waɗanda suka yi haka, dan haka su ne suke da yaɗawa da kansu, suka ce za su ta yaɗa surutai. Kuma ina da shi a inbox, but I don't care, I don't care, babu ruwana. Daga ranar da ka ce za ka saurari surutan mutane, to daga ranar ka daina sauraron komai. Daga ranar da ka ce sai ka ga abin, sai ka gani, a'a, ka kalla, ka yi kaman ba gani ba, ka ji kaman ba ka ji ba. Ni ne ba. So da Allah dan annabi, mu dinga kanmu adalci. Duk inda ka ga abu a zamanin nan, muna cikin damuwa. Ya kamata mu zamana cewa rayuwar yanzu tana ba mu tsoro ne, abubuwan da zamani yake zuwa da shi. Ban sani ba ko ina maganan nan ne saboda ina da 'ya'ya, ina tunanin gobe. Wani ba zai tunanin gobe ba, zai shigo social media ka yi challenging ina, ka zage ni akan abin da baka sani ba. Kamata yi ko da ba za ka bincika a wajena ba, in ka ji ka je wani waje ka bincika. Idan abu ya yi kama da abu, kowane iri ne, ka watsar da shi gefe kawai. King Cash, wannan abubuwan da kake, ka ci gaba. Ka ci gaba, yana da kyau ka yi ta yaɗa abin da za ka yaɗa, King Cash. But you're just wasting your time. You're just wasting your time because rana idan ta fito, tafin hannu ba zai kare ta ba. Ba wai ma zai an ce maka komai ba. Ban yi niyan na yi magana ba. Ban yi niyan na ce komai ba, saboda ba komai ba ne za ka fito ka yi magana a kai. Ba komai ba ne za ka fito ka ce sai ka gyara.
Ba komai bane za ka yi magana akai, ba komai bane za ka fito ka ce sai ka gyara. Amma in ka fito, duk abin da za ka faɗa, ka yi magana, ka faɗi gaskiya, ka bar ta a haka. In Allah ya da, idan mutane ba su fahimce ka ba, wata rana za su fahimce ka. So ba wani abu bane, ba komai bane. Mu dai gaskiya ce, ba za mu fasa faɗanta ba idan muka ganta. Kuma dole ne ko mutum ya ƙi Allah ya yi godiya ga ɗan Bello. Ya yi ƙoƙari, ba ƙaramin ƙoƙari ba. Mutumin da zai ɗauko project irin haka ya zo ya yi, ya yi ƙoƙari. Mun san ɗan Bello, mun san halayyarsa, muna kyautata zato a kansa. What if wasu kuma daga wasu waje suka je suna ɗauko irin waɗannan project ɗin suna kawo su kuma ba daban-daban? Mu fara sukar gwamnatin mu tukunna. Da gwamnati irin ta Najeriya, a duka da dukkan arzikin da Allah ya bawa Najeriya, gwamnatin Najeriya za ta bar classrooms na primary schools da makarantu su lalace haka, su kasa gyarawa, har sai mutum ya samu dama daga wani waje, an ba shi dama ya zo ya gyara. To abinda muke so mu ringa duba, su wane ne masu ba da daman? Mu kalla mana, su wane ne organizations nan? Su waye suke sponsoring abubuwa? Foreign organizations ne, suna da kuɗin da komai. Idan kana so, za su iya sponsoring ɗinka ka yi abu ba tare da ka sani ba. Za ka iya yin abu ba tare da ka sani ba. So mu fara sukar gwamnatinmu, mu gaya musu gaskiya, mu gaya musu cewa ba su yi abin da ya dace ba, ba kuma ba za kuma mu zaɓe su ba har sai sun gyara. Abin da ya kamata mu dinga yi kenan. Abin da ya kamata mu dinga yi kenan. So da ɗan Bello zai channeling kuɗin shi ne ma ta wani gefe, amma a matsayin shi na wanda ya karatu, yana jin ciwon abin ne, shi yasa ya gyara. Da aka yi gyaran kuma gashi ga dalili, mun raising alarm, ba komai bane, mun faɗi gaskiya. Kuma wannan duk surutan da wani zai yi, da ni da shi mun yi magana, mun fahimci juna, ya gane mun fahimci juna. Menene a ciki? Sai a duba ma, a'a, halayya ta ne in zo kawai in ɗauko project ɗin wani in fara suka ko kuma in fara wani abu. Ban taɓa yin wannan abun ba sai yanzu, saboda ba zan yi shiru ba. Na gani, ba kuma zan yi shiru ba. Wallahi tallahi ba zan yi shiru ba, saboda man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. So na yi imani da Allah, na yi imani da ranar ƙarshe, saboda haka zan faɗa alkhairi ko na yi shiru. Shari ne kawai ba zan faɗa ba. Dan Allah dan Annabi, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, wanda suka ji zafi, wanda suka ji haushi. Wani yana ce, ya ce primary colors ne. Da gaske primary colors ne. Colors nan an daɗe an yi tunani ta ya za a yi a saka su a zukatan yara. Sai aka ce a fara daga primary school, secondary school, sannan shine zai shiga zuciyoyin mutane. Yawwa, ba kowane non-governmental organization bane za su kawo tallafi ku karɓa ai. Ba kowa bane, ba kowa bane. Muna so ku daɗa sani ne, wanda ya yi virus shine ya ƙirƙiri antivirus. Kafin ma ya antivirus ɗin, kafin ya yi virus ɗin, antivirus ɗin ya fara yi, ya ajiye, yana jiran lokacin da zai marketing ɗin shi, sai a sako virus ɗin. Ya za mu zauna a dinga haɗa mu da 'yan uwanmu rikici? Kana talaka, ina talaka, saboda na faɗi maganar da ta dace, magana na faɗe ta, sai ya gani ya talakan nan zai yi magana ka ji, bari ka fito ka soka, bari ka fito ka zage shi, bari ka fito ka ci mutuncinsa. Da wani mai kuɗi ne ya magana, a za ku, saboda kun fara bautawa kuɗi. Da Allah, idan na magana, wasu daga ciki nake magana, to whom it may concern, because akwai mutanen da ba za su yi maka adalci ba. Ka ba mutum listening ears, ka ji me yake so ya faɗa. Da Allah, idan ka ji me yake so ya faɗa, sai ka saurare shi. Shi ɗan Bello da yake mai ilimi ne, mai fahimta ne, ya san me yake yi. Ai mun yi magana, mun fahimci juna, kuma ya ji daɗi because ya da ankara yayi.
Bai zo to his notice ba, lissafinsa bai ma zo ba haka, sai daga da jima sai ya ankara, sai ya lura, and he did the right thing. Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya ƙara mishi lafiya, kuma Allah ya bashi daman ci gaba. Ya faɗa ba wai wannan bane iya project ɗin. In fact, akwai project ɗin da yawa da zai yi su da in fact yanzu ya ce ya ma ji daɗi, yanzu ya san fentin da zai yi idan ya yi sauran. So a wajena wannan abu ne na ci gaba. So ku yi haƙuri wanda bai fahimce ni ba, ina ta ba wanda bai fahimta ba haƙuri, saboda ba a wa mutum hukunci akan rashin sani. Wanda ya fahimta ne yake yi min magana da wata manufa, ko waye shi, na ce shi ba zan iya ba su haƙuri ba, ko waye shi. Shine na ce kayan da na saka na film, mutum ya je kalla, yaren da nake Jamaica ne, Jamaica Patois nake yi a bakina. So kayan da na saka da hulana da abin ƙafana, wannan red gold green ne, kayan reggae ne. Wancan kuma rigar da take jikina, as I said, na siya na saka, na saka shi kaman wannan ranar da na saka muna dawowa na shiga muka je na gaida Shehu Ɗahiru Bauchi, Allah ya gafarta masa, shine sawa na na uku. To sai aka ankarar da ni ga wannan a jiki da na gani, tun daga ranar da na cire na ƙona shikenan. To sai an je an ɗauko shi an kawo shi, ana kafa hujja ko ana so a rufe maganar da na yi. Wannan jahilci ne ƙarara, wallahi jahilci ne ƙarara. Duk inda kake a rayuwa ka ba mutum listening ears, ka ji me yake so ya faɗa. Wallahi a kowane irin abu akwai ilimi a ciki, kowane irin abu akwai ilimi a ciki. Ban taɓa rena kowa ba, duk mutumin da ya zo min da magana sai na saurare shi. Haka duka yaran da nake aiki da su ko wanda suke kewaye da ni, idan mutum yana magana ina sauraron shi saboda ina iya ƙaruwa da shi. Ilimi kogi ne, Allah yana iya fahimtar da shi abin da ni ban sani ba. To ni ba ruwana, jahilan cikinmu ba za su sa in fasa faɗan abin da zan faɗa ba. Jahilan cikinmu ba za su sa haka kawai in ce ah bari na yi fushi in na ga abu na yi shiru. Wallahi sai na yi magana, sai na yi magana. Idan zagi na fitowa zai fito a jikina. Maganan talauci wani abu ai, idan ina son kuɗi na san inda za a yi na samu kuɗi. Kawai ba zan siyar da mutunci na bane, ba zan zubar da darajata ba, ba zan siyar da mutunci na ba, ba zan saba wa Allah don kuɗi ba, ba za a haɗa baki da ni a saba Allah don kuɗi ba, ba za a haɗa baki na a cutar da wasu don kuɗi ba. Amma ba haka ba, ai duk inda za a samu zan iya sani. Ai wayayye ne ni cikakke, kana kallo na ka san na san duniya, wallahi tallahi sai dai in guje ta kawai saboda ina so in gama lafiya. Duk wata moto da kasan ana shiga zan iya shiganta. Wuyan ne ya isa yanka. Na kuma isa magana a ko'ina, amma ba na yi. Zan iya fito a social media na ta surutu, na ta surutu, ni ma na iya daga fitowar rana har faduwanta, amma ba na yi saboda ya kamata in kama mutuncin kaina. I'm an elder. Amma na ga shirin da muke yi ya yi yawa, saboda haka an daina shirin daga yau. Ba za a sake shirin ba. Ba wai daga kanku wanda za a zo a baku data ku fito ku zagi mutane, ko kuma ƙananan marasa kunyan da za ku kalli mutane ku musu rashin kunya ba. Wallahi ba ku kaɗai ba, ba a kanku kawai ba za mu dawo, a'a, har akan azzaluman gwamnatin, har akan 'yan siyasan, har akan wayanda suke tunanin cewa za su dinga zaluntar mutane ba za a yi magana ba. Za mu fito mu yi magana ko da ranmu zai zama fansa. Wallahi we have the voice. Gari irin Kano muke magana, sai abu ya zo yana shiga zuciyar yara, yara suka tashi da shi a cikin zuciyarsu. How can we control it? Boko Haram da ta shigo, Ta kafu har yanzu an kasa controlling ɗinta. Kuma 'ya'yansu ne yanzu wanda suka yi, 'ya'yansu ne suka gada suke yi yanzu, an kasa controlling ɗinta. Idan wannan masifa ta zo ta barke, ta ina da controlling ɗinta? So dole tun wuri a yi magana. Muna da 'ya'ya, muna da ƙanne, muna da 'yan uwa, muna da jikoki, an akwai generations ɗin da za su zo a gaba. Dole ne mu bar wani legacy da za su zo su kuma su ɗora a kai. Mun yadda mu yi magana, ku zage ni, ku ƙaro zagin, ku ƙaro zagin, amma a tare a buge ne ba dama. Don durin uwar duk wani munafiki, ba na zagi, amma don durin uwar duk wani munafiki, kowaye shi. Kuna business ɗin crypto ɗinku, kuna munafurci a ciki, har kai ne za ku zo kuna fara yaɗa wasu surutan banza da wafi saboda ka ɗauko wani gaba ta iska. ‘Yan bura uba, macuta, tsinannu. Come and face me in ci uwarka. Al'umma ce a gabanmu mu, al'umma ce a gabanmu. Duk wanda ya san ni ya san ni, wanda bai san ni ba bai san ni ba. Ni babu wani abun duniya da yake gabana. Wallahi tallahi, idan ina son abun duniya, na san inda ran yin samu. Na rantse da hasken manzon Allah, idan ina son abun duniya yau, ba visa zan yi ba, ticket kawai zan siya in tafi America. Ina da visa na, sai in je in zauna. Ba abin da nake so kenan ba. Ni musulmi ne, ina da ethic, ina da culture, ina da tradition, ina da abin da zan kare. Mu faɗa wa kanmu gaskiya mana. Ɗan iska yana da kama ne? Ɗan Bello mutumin kirki ne, mun san shi, muna kyautata masa zato. To idan wasu suka sake kawo irin wannan project ɗin, okay, yanzu ku yi browsing dan Allah kudu, ku gani har higher institutions su, su universities su, akwai inda aka musu wayannan fentinan. Dan Allah dan Annabi, wayayin cikin nan, yan bokon ciki da wayayu da wanda suke hawa net da wanda suka san abu, wallahi a nan gurin sun san maganar da nake yi, sai dai su yi wa kansu ƙarya. Kuma na gode wa Allah na samu dama a cikin rayayyu na yi wannan maganar. Na sani har wanda ya zage ni nan gaba in ya ga wannan abin zai san menene kuma zai kiyaye abin. Alhamdulillah, ko a haka na ci riba. Ai ya kamata ku ringa wa mutane uzuri. Ni Bello Muhammad Bello General BMB ba mutum ba ne da yake fitowa ya videos yayi magana. Ba dan kuma saboda ni idan na yi maganan ba za ta yi daɗi ba, saboda wallahi idan zan buɗe baki na yi magana, zan faɗi gaskiya ne iya tsantsanta. Shi yasa siyasar ma cikin ta zan dawo, na ma dawo ciki, saboda me? Na fahimci cewa yawan shirin da muke bayi da amfani. We have to talk, because we have the voice. In Allah yadda za mu yi magana akan duk wani abin da ya zama na gaskiya ne, mu yi magana a kansa. Yau a shirin da ake da wasu abubuwa da ake yi, tsakani da Allah, in za mu gaya wa kanmu gaskiya, ko a duniyar social media, wallahi al'umma ta lalace, ta samu matsala, because mutane suna posting abin da suka ga dama, su faɗi abin da suka ga dama, babu kunya, babu komai, babu tsoron Allah, kaman ba su da iyaye, kaman ba su da ƴan uwa, kaman ba su da ƙanne, kaman kuma wata rana su ba iyaye ba ne. Okay, duk waɗannan ba kwa gani? Ire-iren waɗannan mutanen ne wanda suke iya samun audacity da za su ma mutum rashin kunya a social media, su ne suke hawa suke zagin mutane. Yau ɗan Bellon nan da kuke magana a kai, na rantse da martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a abubuwan da yake ina ganin shi da mutunci, ina ganin shi da daraja, yana birge ni. Na fa girme shi, na girme shi, na ko san abu da shi bai sani ba, zai kuma iya sanin abin da ban sani ba, but definitely na san abin da shi bai sani ba ta wannan ɓangaren da nake magana a kai, because ni harka na shine harkar film. As I said, duk wani abu da nake da zan yi magana a kai, ko zan yi rubutu, ko zan yi film a kai, sai na yi research a kai. Deep nake research sosai, deep. To ya fahimce ni, ya fahimce ni. Ba ta inda zai yi Bello ba zai taɓa ciwa ɗan Bello mutunci ba, ko ba komai shi ɗa ne. Bello ne a nan kawai sai fara ciwa ɗan Bello mutunci. Bello ya ciwa ɗan Bello mutunci, to on goal kenan. Ko ba komai shi ɗa ne.
Ko ba komai akwai Bello a sunan shi, ko ba komai mutumin kirki ne, ko ba komai bakinsa da yake fitowa ya sa rayuwar shi cikin haɗari, ya yi magana akan gwamnati, ya yi magana akan zalunci, ko ba komai shi mutumin kirki ne, ko ba komai shi ɗa ne, ko ba komai ɗan gwagwarmaya ne, ko ba komai muna yin shi, ko ba komai za mu ci gaba da yin shi, ko don wannan gefen kawai. Duk mutumin da zai buɗe bakinsa ya yi magana akan zalunci ko ya faɗi alkhairi, wallahi sai mun yi shi, kuma sai mun so shi, sai kuma mun ƙaunace shi. So da Allah da Annabi mu fahimci juna, duk da ba kowa ba ne zai fahimta, ba kowa ba ne zai fahimta, amma waɗanda suka fahimta su fahimta. In za a yi amfani da abu, a yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Ko yanzu ga comments da suke flooding, muna magana, mutane suna shigowa suna ɗan bidi'a, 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 bidi'a. Wayar da kake riƙewa ma bidi'a ce. Yana bidi'a, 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 yan bidi'a. Abin da yake damun ku kenan. Abin da yake damun ku kenan. Babu wanda ya fi wani a wajen Allah, wallahi sai wanda ya fi tsoronsa. Abin da yake damun ku kenan. Ku dinga cin zarafin mutane. Kuna cin mutuncin mutane daga nesa ba. Daga nesa, dan a fili ne wallahi na fasa wa mutum baki, na rantse da martaban Annabi, ina da ƙarfi. Haka Allah ya ne. So shine kawai. Da Allah ku yi haƙuri jama'a. Ban sani ba ko akwai wani gefe da ban yi magana akwai ba. Akwai abubuwa da yawa. Wani ma ya ce min ya tambayi ChatGPT akan wannan kwalolin, ChatGPT ta ce kwalolin is okay. Sai na ce masa, bawan Allah, ChatGPT ne? Ya ce, to ai su suka yi. ChatGPT din su suka yi ai. Su suka yi da kalolinsu. One ChatGPT. So many things. Suna da yawa abubuwan jama'a. Abubuwan suna da yawa. Kawai dai iya abin da ka gani shi ka gani, iya abin da ka sani shi ka sani. Iya abin da ka sani shi ka sani. Ni duk wanda ya zage ni, wallahi duk wanda ya zage ni a rashin sani, na yafe muku wallahi. Duk wanda ya zage ni a rashin sani, na yafe masa wallahi tallahi, na yafe masa har ga Allah. Har ga Allah wallahi na yafe masa, da ɗan izala, da ɗan ɗariƙa, da Kristin, da musulmi, da ɗan shi'a, da duk na yafe wa kowa ma duk wanda ya zage ni a rashin sani. Eh. Eh, na, saboda me? Idan ma ban yafe maka ba, Allah ya azabtar da kai akan abin da ka mun, ba wani riba zan ci ba dan azabtar da kai. Allah ya yafe maka. Allah ya yafe maka. Yawwa. Wannan shine. Mujahid, Mujahid kace ya ban yi turanci ba, turancin ma ya gudu. Gargajiya muka dawo, ya gudu. Ya, babu lokacin haka, ni maganar gaskiya. Na ga wani Umar Dawud yana zagi, munafiki, banza, ƙarya ne, ba ma waye waye, kaza kaza kaza. Ka gama yi. Ka gama yi, kaga inda ka nuna kai jahili ne, cikakken jahili. Gawa, gawa, manzon Allah ne ce jahili matacce ne ko ya kasance a raye, wallahi kai jahili ne, gawa. Ba ilimi ba wai sai ilimi na hadisi ko na Alkur'ani shine ilimi ba, ilimin rayuwa ilimi ne, ilimi na zamantakewa. Ka zauna da mutane lafiya, kar ka zagi mutum shine. Kada ka zagi mutum. Kai yanzu mutum sai ka siya data, ka saka a waya, har datan ka ta ƙare ba kai wani positive abu ba, sai dai ka zagi wani. Ka siya data da kuɗinka, ka cire kuɗin da Allah ya baka, maimakon kai abin kirki ko sadaka ko wani abu, a'a, sai ka je ka cire kuɗinka kawai dan ka siya zunubi, ka zagi wani dan a rubuta ma zunubi. Allah ya kyauta.
Wallahi duk abin da za ka yi a duniya, idan ka ce za ka tsaya a kan ana zagin ka ba za ka yi ba, to ba za ka yi abin ba. Eh, idan kuma ka ce a'a, bari ka tsaya ko wallahi ba za ka yi ba. Ka yi kawai don Allah, Allah zai kare ka. Ka faɗa don Allah, ka faɗa. Ko a Bible ma an ce, "Say the truth and the truth shall set you free." Ko a Qur'ani haka ne, ka faɗi gaskiya, ka tsaya a kanta kawai. Kada ka komai, ka tsaya akan gaskiyarka kawai. Ƙwaya ɗaya, babu komai. Duk wanda ya zage ka, wata rana zai yabe ka. Mutum zai zage ka yau, zai iya yaban ka gobe. Ba wani abu bane. Idan baka fahimce ni ba, na yafe maka. In ka zage ni in baka fahimce ni ba mana, dole na yafe maka, saboda Allah ma yana yafe mana. Allah baya kama bawa akan laifin da bai sani ba. In ka zage ni ban fahimce ka ba, na yafe maka mana. Menene a ciki? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Till I come again. Thank you very much. I really appreciate. Zan sauka.